Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Yawwa, masha Allah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ya rakibu daraja, ina fata dai lafiya.
Na'am, wato dalilin da yasa ka gani wato ainihin na taho nan afujajen, afuwajen.
Na'am.
Da gaggawa domin na same ka.
Na'am.
Wato sanarwar da aka yi ne wai a masallaci babu dama mutum ya zo ya wato ainihin ya shiga masallaci ya sallah sai ka zo gaban masaji wata tukuna za ka wanke hannu, sannan kuma a kara maka wata na'ura a fuskarka ta fuskanci ƙuruƙurin idanuwanka a haska maka wasu, sannan za ka shiga masallaci saboda yahudanci.
Kwarai kuwa, wato ainihin wannan mun tanade shi ne domin a nemo wato ainihin al'umma kariya daga wato ainihin wannan mugunyar cuta ta coronavirus.
Subhanallah, subhanallah, amma ka bani kunya ya akhi. Wato kai yanzu baka yadda da kaddara ba, an tumini bil qadari khairihi wa sharrihi, duk baka yadda da wannan ba. Shine sai kayi mu'amala da Yahudawa sun hure maka kunne ka gafala, shine zaka kawo mini wannan tawili. Haba dan uwa, wallahi ka bani kunya wallahi tallahi.
Dan uwa, ban gafala ba. Waɗannan su ne ainihin matakan kariya da ya kamata wato ainihin mu ɗauka. Idan aka yi la'akari fa, addinin musulunci ya tanadar mana maganin corona tuntuni. Idan wato ainihin zamu lazamci yin alwala a kowace sallolinmu guda biyar, babu wata cuta da za ta maƙalƙale a hannunmu har ma a kai ga kamuwa. Bayan nan dan uwa, annabi mu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya koya mana wato ainihin tsafta a kawunanmu da kuma muhallanmu. Kana kuma an koya mana wato ainihin killacewa a yayin annoba, kada a shiga, kada kuma a fita.
Shine na miƙa maka wato ainihin hannu mai musabiha ka ƙi.
Kwarai kuwa, wannan yana daga cikin wato ainihin matakan kariya, kuma wannan na daga cikin hanyoyi wato ainihin da ake kamuwa kuma ake yada wannan muguwar cuta ga al'umma. Don haka muka tanadi wannan. Da a ce na ganka kayi alwala wato ainihin a bakin masallacin nan, zan miƙa maka hannu ka daduma, amma fa wato ainihin ban gani ba, babu wato ainihin dalili da zai sanya in baka dama ka ca kuma mini hannu, ni kuma na shiga wato ainihin na daƙuma al'umma a ba su mishkila. Wannan dalilin ya sa muka fito da sabon tsari, wato ainihin kowane masallaci a yi masa wato ainihin gurin alwala, yanda kowa idan ya zo zai alwale yanda ya kamata, kowa yana gani ƙuru-ƙuru kafin a bashi dama ya shiga masallaci. Sallama da kai wato ainihin da amsawa da na yi su ne almuhim a wannan yanayi da ake ciki wato ainihin na wannan annoba, idan fa an fahimce ni.
To masha Allah.
A za a tafi kenan?
A'a, ba wai tafiya zan yi bane. Zan kulle wato ainihin keke na ne sai na dawo mu ci gaba, saboda na ga magana ta yi tsawila da yawa.
Ya rakibu daraja, ai da wato ainihin sai ka bar shi a nan ka dogara ga Allah, ba sai ka kulle ba.
A'a, ganganci ne ai, sai a sungume.
To wannan gangancin bai kai wato ainihin gangancin da kake shirin yi ga al'umma da lafiyarsu gabaki ɗaya ba da ta iyalanka. Ina mai tabbatar maka wato ainihin idan har ka dawo sai na wato ainihin tatsa maka wannan al'amari, ka mutsuke hannuwanka gabaki ɗaya kafin ma wato ainihin mu ci gaba da sabuwar mu'amala.
Eh, gaskiya ne, taya Allah kiwo ya fi Allah na nan. Ɗaure taguwarka sannan ka bar wa Allah tsaranta. Ɗauki matakan kare kai daga annobar corona kamar yadda ƙwararru suka bayar ta hanyar wanke hannu sosai da ruwa da sabulu ko sanitizer da zaran an tattaɓa wurare. A guji kai hannu fuska, a dakatar da musabiha a kowane wuri, a guji shiga cunkoson jama'a, kana a yi nesa da mai tari ko atishawa. Uwa uba, ka zauna a gidanka don gujewa faɗawa musiba. Allah ya kare mu daga annobar corona. Amin.